Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, a darsan da suka gabata mun faro bayani akan bayanin ma'anonin hadisan da babun fatan rahamar Allah ya ƙunsa, sai lokaci halinsa. A yau insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله: وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يحكي عن ربه تبارك وتعالى قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin abin da ya hakaito daga Ubangijinsa.
أذنب عبد ذنبا فقال: اللهم اغفر لي ذنبي.
Wani bawa ya aikata zunubi sai ya ce, ya Allah, ka gafarta min zunubina.
فقال الله تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنوب ويأخذ بالذنب.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa bawana ya aikata zunubi sai ya san cewa yana da wani Ubangiji wanda yake yin gafarar zunubai kuma yake kama mutane idan sun yi zunubi.
ثم عاد فأذنب فقال: أي ربي اغفر لي ذنبي. فقال تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب.
Sai wannan bawan ya sake aikata zunubi, ya Ubangiji, na aikata zunubi, ka gafarta min. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake cewa bawana ya aikata zunubi kuma ya san akwai wani Ubangiji wanda yake gafarta zunubai kuma yake riƙo ga zunubi, mana yake riƙo saboda aikata zunubi.
ثم عاد فأذنب فقال: أي ربي اغفر لي ذنبي. فقال تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب.
Sai ya sake aikata zunubi, saboda haka sai mutumin ya sake cewa, ya Allah, na aikata zunubi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa bawa na ya aikata zunubi ya kuma san cewa akwai wani Ubangiji wanda yake gafarta zunubi kuma yake riƙe mutane idan sun aikata zunubi.
قد غفرت لعبدي فليفعل ما شاء.
Na gafarta wa bawa na, ya aikata abin da ya so.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, yana cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
والذي نفسي بيده،
Na rantse da wanda raina yake a hannunsa,
لو لم تذنبوا لذهب الله بكم وجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم.
Na rantse da wanda raina yake a hannunsa, inda a ce ba za ku dinga aikata zunubai ba, to da Allah Maɗaukakin Sarki ya tafiyar da ku, ya zo da wasu mutanen waɗanda suke yin zunubi su nemi gafara ya gafarta musu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لولا أنكم تذنبون لخلق الله خلقا يذنبون فيستغفرون فيغفر لهم.
Idan da a ce za ku daina yin zunubi, to da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wata halitta waɗanda za su dinga yin zunubi su nemi gafara ya gafarta musu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كنا قعودا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، معنا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما في نفر.
Mun kasance muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da mu kuma akwai Abubakar da Umar, Allah ya yarda da su, da kuma wasu mutane.
فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أظهرنا فأبطأ علينا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya fita daga cikinmu kuma ya daɗe bai dawo ba.
وخشينا أن يقتطع دوننا.
Muka ji tsoron kuma kada ko wani ne ya ɗauke shi.
ففزعنا فقمنا، فكنت أول من فزع.
Sai muka firgita muka tashi, kuma ni na kasance farkon wanda ya firgita.
فخرجت أبتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيت حائطا للأنصار.
Sai na fita ina neman inda Annabi sallallahu alaihi wasallam har na je wata gona ta mutanen Madina.
وذكر الحديث بطوله إلى قوله:
Ya faɗi ragowa hadisin har zuwa inda yake cewa:
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذهب فمن لقيت وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة.
Sai ya ce min, tafi, duk wanda ka haɗu da shi a bayan wannan gonar, to ka ce in dai ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah kuma ya tabbatar da hakan, to ka masa bishara da aljanna.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قول الله تعالى في إبراهيم صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Amr bin al-As, Allah ya yarda da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗin Allah Maɗaukaki a lokacin da Ibrahim, Allah ya ƙara masa tsira, yake cewa:
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني.
Ya Ubangiji, tabbas su waɗannan gumakan sun ɓatar da mutane da yawa, saboda haka dukkan wanda ya bi ni to yana tare da ni.
الآية.
Har zuwa ƙarshen ayar.
وقال عيسى صلى الله عليه وسلم:
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta abin da Isa a Allah ya ƙara masa tsira yake cewa:
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
In har kai musu azaba to bayinka ne.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Idan kuma ka gafarta musu to tabbas kai mabuwayi ne kuma mai hikima.
فرفع يديه وقال:
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi, sai ya ɗaga hannayensa ya ce:
اللهم أمتي أمتي. وبكى. فقال الله عز وجل: يا جبريل، اذهب إلى محمد وربك أعلم فسله ما يبكيك.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ɗaga hannu sai ya dinga cewa, ya Allah, ga al'ummata, ga al'ummata, sannan ya fashe da kuka. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da mala'ika Jibrilu, ka je ka tambayi Muhammad, duk da na san abin da yasa yake kuka, amma ka tambaye shi menene dalilin da yasa yake yin kuka.
فأتاه جبريل فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال وهو أعلم، فقال:
Sai mala'ika Jibrilu ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labari da abin da ya faɗa, kuma shi Jibrilun ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
فقال الله تعالى: يا جبريل، اذهب إلى محمد فقل إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya kai Jibrilu, ka je wajen Muhammad ka ce tabbas za mu yarda da kai a cikin al'ummarka, ba za mu yi maka abin da ba ka so ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Mu'az ɗan Jabal, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار.
Na kasance abun goyon Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani jaki, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya ni akan wani jaki.
فقال: يا معاذ، هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟
Sai ya ce min, ya kai Mu'az, ko ka san haƙƙin Allah akan bayinsa da kuma haƙƙin bayi akan Allah?
قلت: الله ورسوله أعلم.
Sai na ce, Allah da manzansa su ne mafi sani.
قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا.
Sai na ce masa haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa, kada su shirka da shi.
وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا.
Haƙƙin bayi akan Allah shine kar Allah ya yi azaba ga wanda bai yi shirka da shi ba.
فقلت: يا رسول الله،
Sai na ce, ya manzan Allah,
أفلا أبشر الناس؟
bana yi wa mutane bishara ba?
قال: لا تبشرهم فيتكلوا.
Kada ka yi musu bishara saboda za su iya dogaro da hakan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Bara ɗan Azib, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فذلك قوله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. متفق عليه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi na cewa za a tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana matabbaciya a rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira shine idan aka tambayi musulmi a kabari ya ba da amsa da cewa yana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إن الكافر إذا عمل حسنة أطعم بها طعمة من الدنيا.
Yana cewa idan kafiri ya aikata wani aikin alkhairi, to Allah zai ba shi wani arziki a duniya.
وأما المؤمن فإن الله تعالى يدخر حسناته في الآخرة.
Amma shi kuwa mumini idan ya aikata aikin alkhairi, to Allah zai ajiye masa wannan kyakkyawan aikin a lahira.
ويعقبه رزقا في الدنيا على طاعته.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi wani arziki a duniya saboda biyayyar da ya yi ta Allah.
وفي رواية: إن الله لا يظلم مؤمنا حسنة يعطى بها في الدنيا ويجزى بها في الآخرة.
A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya zaluntar mumini idan ya aikata alkhairi, za a ba shi wani ɓangare na wannan aikin alkhairin a duniya, ranar lahira kuma za a yi masa sakayya da ita.
وأما الكافر فيطعم بحسنات ما عمل بها لله تعالى في الدنيا حتى إذا أفضى إلى الآخرة لم يكن له حسنة يجزى بها.
Ya ce amma shi kuwa kafiri, to idan ya aikata aikin alkhairi a duniya, to za a saka masa ne a duniyar, ta yadda in ya je lahira zai zama ba shi da wani kyakkyawan aiki da za a mai sakayya da shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin salloli guda biyar kamar misalin mutum ne yake da ƙorama mai yawan ruwa a bakin ƙofar sa ta yadda yake yin wanka sau 5 a rana. Ma'ana babu wani zunubi da zai ragu ga wanda yake yin salloli guda biyar, kamar yadda babu wata dauɗa da za ta ragu ga wanda yake yin wanka a ƙorama sau 5 a rana.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه.
Babu wani mutum musulmi wanda zai mutu kuma mutum 40 Su tsaya a kan jana'izarsa su neman masa ceto tare da cewa ba su yi shirka da Allah ba kwata-kwata, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su ceton shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في قبة نحو من 40 فقال:
Mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata bukka kusan mu 40, sai yake cewa:
أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟
Shin kuna fatan ku zama ɗaya bisa huɗun aljanna?
قلنا: نعم.
Sai muka ce, eh, muna fata.
قال: أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟
Ya ce, za ku yarda idan kuka zama ɗaya bisa ukun 'yan aljanna?
قلنا: نعم.
Sai muka ce, eh.
قال: والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة.
Sai yake cewa, na rantse da wanda ran Muhammadu yake a hannunsa, ina fatan ku zama rabin 'yan aljanna.
وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة.
Saboda ita aljanna babu wanda yake shiganta sai musulmi.
وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود.
Ku kuma kwatankwacinku da kwatankwacin waɗanda suka yi shirka da Allah kamar kwatankwacin gashi fari ne a fatar sa wanda yake baƙi.
أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر.
Ko kuma kamar baƙin gashi ne a fatar sa wanda yake ja.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
إذا كان يوم القيامة دفع الله إلى كل مسلم يهوديا أو نصرانيا فيقول: هذا فكاكك من النار.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai nuna wa kowanne musulmi wani Bayahude ko Banasare ya ce, wannan shine ya canje ka a wuta.
وفي رواية عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
A wata ruwaya kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
يجيء يوم القيامة ناس من المسلمين بذنوب أمثال الجبال يغفرها الله لهم.
Wasu mutane ranar alkiyama za su zo da zunubai waɗanda sun kai girman duwatsu, amma sai Allah ya gafarta musu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
يدنى المؤمن يوم القيامة من ربه حتى يضع عليه كنفه.
Za a kusanto da mumini ranar alkiyama zuwa ga Ubangijinsa har Allah Maɗaukakin Sarki ya suturce shi.
فيقرره بذنوبه فيقول: أتعرف ذنب كذا؟ أتعرف ذنب كذا؟ فيقول: رب أعرف.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya dinga ce masa, ka san ka aikata zunubi kaza, ka san ka aikata zunubi kaza? Sai ya ce, tabbas Ubangiji na, na san haka.
قال: فإني قد سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم. فيعطى صحيفة حسناته.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to tabbas na suturce ka daga waɗannan zunuban a duniya, kuma yau ma na gafarta maka. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a bashi takardarsa ta kyawawan ayyuka.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رجلا أصاب من امرأة قبلة.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa akwai wani mutum da ya sumbanci wata mace.
فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره، فأنزل الله تعالى:
Sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labari, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar wacce take cewa:
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات.
Ka tsayar da sallah a gefen yini, ma'ana yana nufin asuba da azahar da la'asar, da kuma ɓangare na dare, wato yana nufin magarba da isha. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa tabbas kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana.
فقال الرجل: ألي هذا يا رسول الله؟
Sai mutumin ya ce, ya manzan Allah, wannan ya keɓanta da ni ne kawai?
قال: لجميع أمتي كلهم.
Sai ce, a'a, wannan ya shafi dukkan al'ummata.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أصبت حدا فأقمه علي.
Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, ya manzan Allah, na aikata zunubi, saboda haka ka ladabtar da ni.
وحضرت الصلاة فصلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A lokacin da mutumin ya zo, dama sallah ta riga ta karatu, saboda haka sai ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun gama sallah,
فلما قضى الصلاة قال: يا رسول الله، إني أصبت حدا فأقم في كتاب الله.
bayan an gama sallah sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas ni na aikata zunubi, saboda haka ka yi min ladabin da ya zo daga littafin Allah.
قال: هل حضرت معنا الصلاة؟
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce, ka yi sallah tare da mu?
قال: نعم.
Sai ya ce, eh.
قال: قد غفر لك.
Sai ya ce, to an gafarta ma zunubanka.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Anas ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها،
Allah yana yarda da bawa idan ya ci abinci ya gode masa,
أو يشرب الشربة فيحمده عليها.
ko ya sha abin sha ya gode wa Allah a bisa haka.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Musa, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار،
Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare saboda wanda ya aikata zunubi da rana ya tuba.
ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل،
Yana kuma shimfiɗa hannunsa da rana saboda wanda ya aikata zunubi da daddare ya tuba.
حتى تطلع الشمس من مغربها.
Haka Allah zai ci gaba da yi har zuwa lokacin da rana za ta hudo daga yamma, wato kusa da tashin alkiyama.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي نجيح عمرو بن عبسة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abi Najih Amr bin Abasa, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كنت وأنا في الجاهلية أظن أن الناس على ضلالة وأنهم ليسوا على شيء وهم يعبدون الأوثان.
Yake cewa na kasance a zamanin jahiliya ina zaton mutane akan ɓata suke kuma ba sa kan daidai saboda suna bautawa gumaka.
فسمعت برجل بمكة يخبر أخبارا،
Sai na samu labarin wani mutum a Makka wanda yake kawo ƙissoshi.
فقعدت على راحلتي فقدمت عليه،
Sai na hau dabba ta har na isa gare shi.
فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفيا جراء عليه قومه.
Sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓoye, Saboda mutanensa suna cutar da shi suna kuma zagin shi.
فتلطفت حتى دخلت عليه بمكة.
Sai na lallaɓa har na shiga inda yake a Makka.
فقلت له: ما أنت؟
Sai na ce masa, waye kai?
قال: أنا نبي.
Sai ce ni annabi ne.
فقلت: وما نبي؟
Sai na ce me ake nufi da annabi?
قال: أرسلني الله.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne ya aiko ni.
فقلت: بأي شيء أرسلك؟
Sai na ce da me Allah ya aiko ka?
قال: أرسلني بصلة الأرحام وكسر الأوثان وأن يوحد الله لا يشرك به شيء.
Sai yake cewa ya aiko ni da sada zumunci da karya gumaka da kaɗaita Allah kada a yi shirka da shi.
قلت: فمن معك على هذا؟
Sai ya ce wa ke tare da kai akan wannan aƙida taka?
قال: حر وعبد.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗa da bawa.
ومعه يومئذ أبو بكر وبلال رضي الله عنهما.
A lokacin yana tare da Abubakar da kuma Bilal, Allah ya yarda da su.
فقلت: إني متبعك.
Sai na ce masa to ni ma zan bi ka mu ci gaba da tafiya tare.
قال: إنك لن تستطيع ذلك يومك هذا، ألا ترى حالي وحال الناس؟
Ya ce ba za ka iya kasancewa tare da ni ba a irin wannan halin da muke ciki ni da mutanena.
ولكن ارجع إلى أهلك، فإذا سمعت بي قد ظهرت فأتني.
Amma dai ka koma cikin danginka, in ka ji labarin cewa na bayyana na samu ƙarfi to sai ka zo.
قال: فذهبت إلى أهلي، وقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، وكنت في أهلي فجعلت أتخبر الأخبار.
Yake cewa sai na koma cikin dangina lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, sai na dinga bin labarinsa.
وأسأل الناس حين قدم المدينة حتى قدم نفر من أهل المدينة.
Na dinga tambaya har wasu mutane suka zo inda nake daga cikin mutanen Madina.
فقلت: ما فعل هذا الرجل الذي قدم المدينة؟
Sai na tambaya na ce wannan mutumin wanda ya zo Madina me ya faru da shi?
فقالوا: الناس إليه سراع.
Sai suka ce ai mutane suna ta sauri zuwa gare shi.
وقد أراد قومه قتله فلم يستطيعوا ذلك.
Mutanensa sun so su kashe shi amma ba su samu damar yin hakan ba.
فقدمت المدينة فدخلت عليه فقلت: يا رسول الله، أتعرفني؟
Sai na kusanto Madina na zo wajen shi na ce ya manzan Allah, ka san ni?
قال: نعم، أنت الذي لقيتني بمكة.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, na san ka, ba kai ne ka zo ka haɗu da ni a Makka ba?
قال: فقلت: يا رسول الله، أخبرني عما علمك الله وأجهله.
Sai na ce ya manzan Allah, ka bani labarin abin da Allah ya sanar da kai ni kuma ban san shi ba.
أخبرني عن الصلاة.
Ba ni labarin sallah.
قال: صل صلاة الصبح ثم اقصر عن الصلاة حتى تطلع الشمس حتى ترتفع قيد رمح.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi sallar asuba sannan kuma ka daina yin sallah bayan ka yi asuba har zuwa lokacin da rana za ta fito ta ɗaga gwargwadon mashi.
فإنها تطلع حين تطلع بين قرني شيطان، وحينئذ يسجد لها الكفار.
Saboda lokacin da take hudowa tana hudowa ne a tsakanin ɓangarorin shaiɗan guda biyu, kuma a lokacin ne kafirai suke mata sujjada.
ثم صل فإن الصلاة مشهودة محضورة.
Sannan kuma sai kai sallah bayan rana ta fito, saboda a lokacin sallah ce wacce take halartacciya a lokacin.
حتى يستقل الظل بالرمح.
Har zuwa lokacin da inuwa za ta zama cewa ta kusa karkacewa.
ثم اقصر عن الصلاة فإنه حينئذ تسجر جهنم.
A lokacin za ka bar sallah saboda a daidai lokacin ne ake hura wutar jahannama.
فإذا أقبل الفيء فصل، فإن الصلاة مشهودة محضورة.
Duk lokacin da ka ga inuwa ta fuskanto, to a lokacin za ka iya yin sallah Saboda a lokacin sallah ce wacce take halartacciya.
حتى تصلي العصر.
Har zuwa lokacin da za ka yi la'asar.
ثم اقصر عن الصلاة حتى تغرب الشمس.
Sannan ka bar sallah har zuwa lokacin da rana za ta faɗi.
فإنها تغرب بين قرني شيطان وحينئذ يسجد لها الكفار.
Saboda a daidai lokacin tana faɗuwa ne a ɓangarori guda biyu na shaiɗan, a lokacin kuma kafirai suke mata sujjada.
قال: فقلت يا رسول الله، فالوضوء؟
Sai na ce, ya manzan Allah, ba ni labari mana game da alwala.
حدثني عنه. فقال: ما منكم رجل يقرب وضوءه فيتمضمض ويستنشق فيستنثر إلا خرت خطايا وجهه وفيه وخياشيمه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani daga cikinku da zai kusanto da abin alwalarsa ya yi kuskuren baki, ya shaƙa ruwa, ya face, face sai duk zunuban da suke fuskarsa da waɗanda suke bakinsa da waɗanda suke karan hancinsa sun faɗi.
ثم إذا غسل وجهه كما أمره الله إلا خرت خطايا وجهه من أطراف لحيته مع الماء.
Sannan duk lokacin da ya wanke fuskarsa kamar yadda Allah ya umarce shi, to zunuban da suke fuskarsa tun daga gefen gemunsa za su faɗi tare da ruwan da yake gangarewa.
ثم يغسل يديه إلى المرفقين إلا خرت خطايا يديه من أنامله مع الماء.
Sannan duk lokacin da ya wanke hannunsa zuwa marafiƙai, wato ƙarshen zira'insa kenan, to sai zunubansa sun dinga faɗuwa tare da ruwan da yake gangarewa.
ثم يمسح رأسه إلا خرت خطايا رأسه من أطراف شعره مع الماء.
Sannan idan ya shafa kai, to gaba ɗaya zunuban da suke kansa su ma za su gangare tare da ruwa.
ثم يغسل قدميه إلى الكعبين إلا خرت خطايا رجليه من أنامله مع الماء.
Sannan duk lokacin da ya wanke ƙafarsa zuwa idon sawu, to nan ma gaba ɗaya zunuban da suke ƙafarsa za su dinga fita daga gaɓoɓin 'yan yatsunsa na ƙafa tare da ruwan da yake gangarewa.
فإن هو قام فصلى فحمد الله وأثنى عليه ومجده بالذي هو له أهل وفرغ قلبه لله تعالى إلا انصرف من خطيئته كهيئته يوم ولدته أمه.
Idan ya tashi ya sallah, ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya girmama shi da abin da Allah ya cancanta da shi, kuma ya sanya zuciyarsa ta fuskanci Allah, ya zama babu komai na duniya a cikinta, to idan ya gama sallah zai juyo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ma'ana ba shi da zunubai.
فحدث عمرو بن عبسة بهذا الحديث أبا أمامة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amru bin Abasa ya faɗa wa Abu Umama, abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin.
فقال له أبو أمامة: يا عمرو،
Sai Abu Umama ya ce masa, ya kai Amr,
انظر ما تقول، في مقام واحد يعطى هذا الرجل؟
kalli abin da kake faɗa ba, yanzu duk wannan abin da ka faɗa a guri ɗaya duk mutum zai samu wannan?
فقال عمرو: يا أبا أمامة،
Sai Amru yake cewa, ya kai Aba Umama,
لقد كبرت سني ورق عظمي واقترب أجلي، وما بي حاجة أن أكذب على الله تعالى ولا على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa, ya kai Aba Umama, na riga fa na girma, ƙasusuwa na sun yi taushi, ajalina ya kusa, wallahi ba ni da buƙatar ne wa Allah da manzansa ƙarya.
لو لم أسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا مرة أو مرتين أو ثلاثا حتى عد 7 مرات ما حدثت به أبدا، ولكني سمعته أكثر من ذلك.
Yake cewa inda a ce sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku na ji shi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da ban ba da labarin haka ba, amma na ji shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa, shi ne dalilin da ya sa na ba da labari.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إذا أراد الله تعالى رحمة أمة قبض نبيها قبلها.
Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin alkhairi da rahama ga al'umma, to sai ya anshi rayuwa annabinta kafin ita.
فجعله لها فرطا وسلفا بين يديها.
Sai ya sanya shi ya zama wanda zai riga ta zuwa rahamar Allah subhanahu wa ta'ala.
وإذا أراد هلكة أمة عذبها ونبيها حي فأهلكها وهو ينظر، فأقر عينه بهلاكها حين كذبوه وعصوا أمره.
Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufin hallakar da al'umma, sai ya yi mata azaba annabinta yana raye yana kallanta, sai ya zama cewa ya ga sakamakon ƙaryatawar da suka yi masa da kuma saɓa umarnin da suka yi. Masu sauraronmu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba a darasin da zai zo nan gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.